Alhadithun rabi, hadisi na huɗu, ana bi Abdurrahman, an karɓo daga baba Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata a gare shi, ƙala ya ce, haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ba mu labari, wa huwa as-sadiqul masduq, shine mai gaskiya kuma abun gasgatawa. Inna ahadakum, cewa ɗayanku, yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, fi baɗin ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana mani, summa yakunu alaqatan misla zalika, sannan ya koma gudan jini misalin wannan, summa yakunu mudghatan misla zalika, sannan ya koma gudan tsoka misalin wannan, summa yursalu ilayhi al-malaku, sannan aiko mala'ika gare shi, fayanfuku fihi ruha, ya busa rai a gare shi, wa yu'maru bi arba'i kalimati, a umarce shi da kalmomi huɗu, bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyun, mara rabo ne, aw sa'idun, ko mai rabo. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, na rantse da ubangijin da ba wani sai shi, inna ahadakum, cewa ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli aljannati, wallahi yana aiki irin aikin yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance da tsakanin ta sura kamu ɗaya, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya riga ya gare shi, fa ya'malu bi amali ahli an-nari, sai aiki irin aikin yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Wa inna ahadakum, cewa ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli an-nari, wallahi yana aiki irin aikin yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, har sai ya kasance da tsakanin ta sura kamun ɗaya, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya riga ya gare shi, fa ya'malu bi amali ahli aljannati, wallahi sai aiki irin aikin aljanna, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Mufaradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisi. As-sadiq allazi yaqulu as-sidiq, wanda yake faɗar gaskiya. Al-masduq allazi yusaddiquhu an-nas, wanda mutane suke gazgata shi. Yujma'u, yudammu, haɗawa. Nudfatan ma'ar rajuli wal mar'a, ruwan mace da namiji. Alaqatan damun galizun jamid, jini mai kauri daskararre. Mudgatan idatu lahamin, yankin nama, bi kadari ma yundagu, gwargwadon yadda za a iya ci. Almalaku almuwakkal bil arham, wanda aka wakilta da rayuka. Yaktubu kitabatul miqdar, bi katabi kitabatul miqdar, rubuta kaddara. Ash-shaqiyyu alladhi yamutu ala al-kufri, wanda ya mutu akan kafirci. As-sa'idu alladhi yamutu ala al-iman, wanda ya mutu akan imani. Dhira'u kinayatun ala al-fatrati al-akhira min Umar al-insan, shi kinaya ne daga zamani na ƙarshe, daga lokaci na ƙarshe na daga rayuwar mutum. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisi. Yuhaddisuna an-nabiyul muallimul Hakim, annabi masani mai hikima yana ba mu labari, annal janina, cewa ɗan tayi, ya takawwanu fi rahmi ummihi, yana kasancewa ne a cikin mahaifar uwarsa, daman, jini, sa'ilan, mai gangarowa, fi bidayati khalqihi, a cikin mafarin halittarsa. Wa zalika ba'da talqihi, haka nan bayan sanya maniyyar rajuli, maniyin namiji, bima'il mar'ati, da maniyin mace. Wa fatarat hadhihi marhala, lokacin wannan tafiyar, 40 yawman, kwana 40 ne. Summa yatajammalu hadal dam, sannan za a daskarar da wannan jinin, 40 yawman, kwana 40. Summa yasiru qit'ati lahamin, sai ya kasance yanki na tsoka, bi miqdari qit'atin lahami, da gwargwadon yankin nama, allati yalmuhu hafamul insan, wanda bakin mutum zai iya ci. 40 yawman, kwana 40.
Summa yusawwiru Allah, sannan Allah ya canza shi hadhihi alqit'a, wannan naman, kama ya sha'u, kamar yadda ya so, hatta yaktamilu khalquha, har ya cika masa halittarsa. Wa ba'da iktimali hadhihi al-marahil thalas, bayan cika wannan matafiya guda uku, ya'muru Allahu al-malak, Allah zai umarci mala'ika al-muwakkal bil arham, wanda aka wakilta shi dan rayuka, an yanfuka fil jasadi, da ya busa a cikin jikin arruha, ya busa ma wannan jiki rai. Summa ya'muruhu, sannan ya umarce shi bi kitabati ma qaddarahu Allahu min rizqihi, da abin da Allah ya kaddara wa wannan bawa na arzikinsa, wa muddati hayatihi, da tsawon rayuwarsa, wa nihayati rihlatihi fid dunya, da ƙarshen tafiyarsa a cikin duniya. Imma bil fawzi bi ridallah, imma ya kasance ya rabauta da yardar Allah, wa imma al-gadab, imma da fushin Allah, wal halak, da halaka, wal iyazu billah, muna neman tsari daga Allah. Wa yaqsimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zira da mutum Allah sabbata a gare shi yana rarrabe mana bi anna thawaballahi wa iqabihi, dan cewa sakamakon Allah da azabarsa amarani, abubuwa ne guda biyu, ya tafawwaqani, tabbatattu, ala mashi'atihi, akan rayuwarsa, wa ala ma qadarahu azalan, da abin da ya kaddara a gare shi tun azal. Wa laysa ma fa'alahu al-mar'u min khairin aw sharri, ba da abin da mutum ya aikata ba, ko na alkhairi ko shari. Wal ibratu bil khatimati, abin lura da cikawa. Fa rubba kafirun, da yawa kafiri, itada qalbuhu, sai a shirya da zuciyarsa, wa natqu bi shahadataini, sai ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fasara inda Allahi min at-ta'ibin al-maqbulina, sai ya kasance a wurin Allah cikin masu tuba karɓaɓɓu. Wa rubba muslimin, da yawa shi kuma musulmi, afna umruhu, sai shekarunsa su ƙare, fi da'atin lahi, a ciki wa Allah biyayya, summa ya dillu, sannan ya ɓata, wa taktimu hayatuhu bil kufri, sai rayuwarsa ta ciki da kafirci. Wa hada ma'ana qawluhu, shi ne wannan ma'ana faɗarsa, fa yazbiqu alaihi alkitabu, sai littafi ya riga ya gare shi, ayyata haqqaqa ma alimahu Allah, ai gaskiyar abin da Allah ya sani gare shi. Wa qad ajma'a ulama tauhid, haƙiƙa malaman tauhidi sun tattaru an ta'ziba tsayi game da azabtar da mai biyayya, wa isabatul asi, da tabbatar da mai sabo, amarani, al'amari da guda biyu, ja'izani, ja'izai, min haqqihi azza wa jalla, daga haƙƙinsa mai girma da buwaya. A durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da za mu fa'idanci da shi daga wannan hadisin. Al'awwal, na farko, hadisun rasuli, labarin manzo Allah, anil janini, game da ɗan tayi, yaltaqi ma da ilimin hadis, ya rataye ne daga ilimin hadisi. Athani, na biyu, qaddarallahu hayatuna, Allah ya kaddara rayuwarmu, bina'un, mai ginuwa ce, ala ilmihi, akan iliminsa, bi maktarnahu, da abin da shi ubangijin ya zaba. Athalis, na uku, nihayatu umrul mar'i, ƙarshen rayuwar mutum, takshifu aridallah, tana yayewa ne daga yarda Allah, au sukudihi, ko saba masa. Arrabi, na huɗu, dukulul janna, shiga aljanna, laisa bil amali laha, ba da aiki gare ta ba, innama bi rahmatillah, sai dai dan rahamar Ubangiji. Alhamis, na biyar, abudu rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka, khawfan minhu, dan tsoron shi, la dama'an minhu, la dama'an min fi jannatihi, ba dan kwaɗayin aljannarsa ba. Ka bauta wa Allah dan Allah, ba dan kana so ya saka aljanna ba. On the authority of Abdullah ibn Mas'ud, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, and he is the truthful he believed, narrated to us, verily, the creation of each one of you is brought together in his mother womb for 40 days in the form of a nutfa, A dwarf in brackets. Then he became an alaq, clot of blood in bracket, for a like period. Then a mudga, morsel of flesh, for a like period. Then there is sent him to the angel who blows his soul into him and who is commanded with four matters: to write down his sustenance, his lifespan, his actions, and whether he will be happy or unhappy. That is whether or not he will enter paradise. By the one other than one, there is no deity. Verily, one of you perform his action of the people of paradise until there is but an arm's length between him and it, and that which has been written overtakes him. And so he acts with the action of the people of the hellfire and thus enters it. And verily, one of you performs the action of the people of the hellfire until there is but an arm's length between him and it, and that which has been written overtakes him. And so he acts with the action of the people of paradise, and thus he enters it. Al-Bukhari and Muslim.